Gwamnatin China ta tabbatar da cewa ta gudanar da gwajin wani sabon makami mai ƙarfi na hydrogen wanda ba shi da alaƙa kwata-kwata da sinadarin makamin nukiliya. Wannan makami yana amfani da wani sinadari mai suna magnesium hydride, wanda ke iya adana iskar hydrogen fiye da yadda tankin matse iska zai iya yi, kuma yana da ƙarfin kai mummunan hari ba tare da ya gurɓata muhalli ba. China dai na ci gaba da ƙarfafa wannan fasaha, inda ta kafa wata sabuwar masana'anta a birnin Shanghai da ke iya sarrafa tan na 150 na magnesium hydride a duk shekara. Ana ganin hakan wani ɓangare ne na ƙoƙarin China na bunƙasa makaman zamani da kuma inganta jiragen ƙarƙashin ruwanta. Wannan gwajin ya nuna yadda China ke ƙoƙarin shirin tunkarar barazana daga Amurka da kuma abokan hulɗarta na Asiya. A makon da ya gabata ne dai, Amurka da Koriya ta Kudu suka gudanar da wani atisaye na haɗin gwiwa wanda ya haɗa da jiragen yaƙi na zamani irin su B-1B, F-35 da kuma F-16, wanda ya gudana a wani yanki na Koriya ta Kudu. Haka zalika, Amurka da Japan na ci gaba da ƙarfafa dangantakar tsaro, inda Amurka ke shirin ƙaddamar da sabon sansanin soja a ƙasar Japan, lamarin da masana ke fassara shi a matsayin wani mataki na daƙile ci gaban tasirin China a yankin. Don haka Beijing na ƙoƙarin tabbatar da cewa tana da isasshen shiri idan har rikici ya ɓarke tsakaninta da Amurka, musamman ma idan aka yi la'akari da yadda takun saƙa ke ci gaba da tsananta a tsakanin manyan ƙasashen biyu na duniya.